Yar uwa mai albarka, a shawara ta farko da zan baki, ki fara bincikan kanki, ki gani wai me yasa baya son ya zauna da ke, ko me yasa bai ɗauke ki da muhimmanci ba. Ki zauna ki nazari. Sannan wala Allah in kika yi nazari za ki iya zaƙulo wasu dalilai da yasa baya son ya zauna da ke. Idan kin iya samu, to sai ki ɗauki mataki. Idan baki samu dalili ba na rashin zaman shi da ke domin a tattauna, baya ɗaukan zama da ke yana da muhimmanci, to akwai buƙatar ki zauna da shi, ke ki nemi zaman. Zaman ya zamanto zama kamar yadda muka sha bayani a baya cewa ba zama na ƙorafi ba, ba ka zama da ni, ba ka son ka yi hira da ni. A'a, yi ƙoƙari ki ɗauko wani abun da shi buƙatarsa ce, tunaninsa ne, damuwarsa ce, ya zamanto ita ce hanyar da za ki shiga domin tattaunawa da shi. A hankali idan ya fahimci ƙwarewarki da kaifin hankalinki da shawarwarinki da bayananki masu daɗi da ɗebe masa kewa, zai gane ya yi kuskure a baya. Abu na gaba, wayannan 'ya'yan nasu da ya fi zama da su shi, yi amfani ke ma kyautata mu'amalarki da 'ya'yan naki. 'Ya'yanki ne duk da ba ke kika haife su ba, amma kina riƙe da su, to kyautata mu'amalarki da su, nuna musu ƙauna da soyayya, ja su a jiki sosai ta wannan hanyar, tunda yana son su, shi yana zama tare da su, to bi iznillahi ta'ala za ki iya samun damar da ke ma za ki zama da shi, ko da kuwa ta hanyar zo mu zauna domin mu yi shawara domin inganta tarbiyyar 'ya'yanmu. Wayannan yara a wannan lokaci suna da buƙatu iri kaza da kaza da kaza da kaza, ina so mu yi shawara da kai, me shawararka domin kyautata tarbiyyarsu? Daga nan bi iznillahi ta'ala za ki samu dacewa. Ki yi haƙuri, ki bi abin a hankali kuma akan matakai. Allah ya samu dace.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.